Ku kalli labarin da tashar yaɗa labarai ta France 24 ta sake a cikin shafinta. Tana nufin yau shekara guda kenan AES, ƙasar Mali da Burkina da kuma Niger, sun yi rashin nasara akan attack terrorist akan waɗannan 'yan ta'adda da ake samu a cikin waɗannan ƙasashe. Yau suna nufin kenan shekara guda ba a yi nasara ba, an samu wani échec wajen abin da ya danganci security. A yau a cikin wannan bidiyo za ku gane gaba ɗayan gaskiya akan wannan tashar ta France 24. Za ku gane cewa tana ɗaya daga cikin makaman da France take amfani da su domin ci gaba da yaɗa ɓarna da kuma kai hare-hare a cikin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ƙasar Mali, ƙasar Burkina da kuma ƙasar mu Niger. Ita dai wannan tasha ta France 24 ta jima da aka kafa ta. Ko kun san da cewa lokacin da aka fara samun ta'addanci a nan Afirka, a wannan lokaci France ta shigo a cikin waɗannan ƙasashen namu, Mali, Burkina da kuma Niger, da nufin wai za su kama muna yaƙi da ta'addancin da ake yi. Yau sama da shekara 10 kenan da aka yi wannan, ma'ana sama da shekara 10 France ta kasance tana cikin waɗannan ƙasashe namu da sunan kama musu domin a kawo ƙarshen ta'addanci. Sai da aka yi shekara 10, maimakon a ga ko da ma abin ya ragu ne, abin an samu sassauci a ciki, sai abin ƙara yaɗuwa ne yake yi. Duk da haka wannan tashar dai ta France 24 ba ta taɓa fitowa ba ta ce yau shekara 10 sojojin France ba su yi nasara ba akan attack terrorist, ba su yi nasara ba akan hare-haren da ake kai a cikin waɗannan ƙasashe. Shekara 10 ba su gaya wannan ba. Sai yanzu kawai shekara guda da waɗannan ƙasashe AES suka yi a mulki shine wai za su fito su ce ba su yi nasara ba akan daƙile hare-haren da ake kai waɗanda ake samu a wurare daban-daban a cikin ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka, musamman Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Me hakan yake nufi? Wannan tashar ta France 24 tana nufin ƙasar AES, ƙasashen AES ba su yi nasara ba akan daƙile wannan ta'addanci. Sun manta da cewa su sojojin France shekara 10 suka yi ba su yi nasara ba. Kenan suna so ne waɗannan ƙasashe na AES su yi abin da France ba ta yi ba tsawon shekaru 10. Baya ga haka, ya kamata mu san da cewa wannan yaƙin da France ta shigo tana yi da waɗannan 'yan ta'adda babban kasuwanci ne. Ta yana ce babban kasuwanci ne? Sabida wanda ya shekara 10 da nufin wai ya kawo ƙarshen ta'addanci, maimakon a ga ko da ma abin akwai alamun cewa dai an rage wasu, sai aka ga ta'addanci yana ci gaba ne da ƙaruwa a kowane lokaci. Abin da ya ba mutane mamaki sosai shine sanin cewa ƙasar France tana da iko sosai, tana da makamai na musamman, saboda idan ana zana sunayen ƙasashe a duniya waɗanda suke da makamai na zamani, waɗanda suke da puissance militaire, ana saka France. Ina tunanin idan dai ba su canza lissafi ba, France ita ce layi na biyar wajen force armée a cikin duniya gaba ɗaya. Amma su ne wasu kai wajen shekara 10 suna fama da 'yan ta'adda waɗanda su na farko dai ba su da wasu makamai na zamani face waɗanda aka kai musu, ba su da wani technique, ba su da strategy na yaƙi da sauransu dai. Ita ko France da take puissance militaire wadda take akan ran na biyar, sai gashi a ce sun yi shekara 10 ba su yi nasarar daƙile wannan ta'addanci ba. Kenan a nan idan dai ba ya kasance ne ba su France suna samun kuɗi da wannan kawo tallafin da suke yi na cewa za su yaƙi da 'yan ta'adda, da a ce ba wai don suna samun kuɗi ba ne, da sun kawo ƙarshen su tun ma me ma zan ce tun shekarun baya kenan. Amma da yake sun mai da abin kasuwanci ne, saboda duk rana ini ɗaya da suke yi a cikin ƙasashenmu mu ne ke biyan su kuɗaɗe. Kuma ya kasance ne duk wasu makamai da za mu sayi wajen su ne muke saya. Kenan kun ga mu mun kasance ne mun yarda cewa suna yaƙi da ta'addanci, alhali su ne ma ke bayan wannan ta'addanci, saboda suna ci gaba ne da samun kuɗi da shi. Idan suka ce za su kawo ƙarshen 'yan ta'adda ne gaba ɗaya a wannan lokacin, shikenan me za su yi kuma a cikin ƙasashenmu? Kenan kun ga wannan biyan kuɗin da muke musu za mu daina yi, saboda sun gama aikin da ya kawo su, kenan za su koma ne ƙasarsu. Saboda su kuma suna so ne su ci gaba da samun kuɗaɗe, shine yasa suke ci gaba da tada wuta a ƙasa, shine yasa suke ci gaba da ƙara adadin 'yan ta'adda, shine yasa suke ci gaba da ba waɗannan 'yan ta'adda makamai domin su dawwama a cikin ƙasashenmu. Wani abu da ya ƙara ba mutane mamaki shine da wuya ka ji an ce wai an fita yaƙi, sannan misali Sojojin Faransa da wuya kashi an ce sun fita yaƙi da 'yan ta'adda a cikin waɗannan ƙasashe namu, sannan a ce wai an kashe wani daga cikin sojojin Faransa. Sai dai a kowane lokaci sojojinmu ne ake kashewa amma ba nasu ba. Su idan suka je wurin yaƙi sojojin Faransa ɓacewa ne suke yi, ko kuma sun kasance ne dai suna yin wani sihiri ne ko ƙaƙa. Kenan kun ga wannan abu ne wanda yanzu kan mutane ya waye sosai. Irin makircin da Faransa ta daɗe tana yi, mutane yanzu sun gano shi. Wannan shine dalilin da ya sa ma aka kore su daga cikin ƙasashenmu, saboda an ga ba su da wani amfani kuma. Yanzu shine suke zuwa suna yaɗa wannan labari, ba sani ba wataƙila dan an kore su abin ya yi musu ciwo ne. Shine suka yaɗa labarin cewa ai gashi mun yi shekara guda amma ba mu yi nasarar daƙile hare-haren ta'addancin da ake kai ba. Ai ma kasancewar mun yi nasarar korar Faransa gaba ɗaya daga Afirka a cikin ƙasashenmu na AES, Mali, Burkina da kuma Nijar, wannan ma babbar nasara ce. Sabida mun kore waɗanda sun kasance su ne ke tallafawa wannan ta'addancin. Kenan kun ga an yi Faranshi un pas ne a gaba kuma an yi un pas en avant ne, amma da yawa suna ganin cewa an yi un pas ne en arrière, ma'ana an koma baya ne. Wannan an tafi gaba ne, ba wai an yi baya ba ne. Sabida idan mutum aka kori mai gidanka, kai ma nan ba da jimawa ba za a ga ƙarshen ka.